صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa akramil mursalin nabiyina Muhammad alaihi afdalus salatu wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a ci gaba da wato jerin gwanan tattaunawa da muke yi dangane da ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, wanda a abubuwa da suka gabata, zama da muka yi guda biyu da suka gabata, na farko mun yi batu akan falalar tattaunawa a kansa da kuma wane ne shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lura da cewa ba tarihinsa za mu tattauna a kai ba, wasu ne daga cikin ɗabi'unsa. Insha Allahu a wannan haɗuwar za mu tattauna a kan wato alaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Abu na farko da ya kamata mu gane shine manzan Allah alaihi salatu wassalam ya samu ɗaukakar da ya samu ne ba wai don zamtowarsa ɗan adam kamar sauran 'yan adam ba, sai dai Ubangiji ya ɗaukaka shi ne da wannan risalar da annabtar da ya aiko shi da shi. Don haka abu ne mai mahimmanci duk lokacin da za a tattauna akan wannan halittar a tattauna akan saƙon da ya zo da shi. Babban saƙo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine musulunci, wanda Allah subhanahu wataala baya karɓan wani addini koma bayansa, kamar yadda ya faɗi cikin littafinsa, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wannan addinin na musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda yana kunshe da saƙonni guda biyu, akwai kalimatu tauhid, akwai kuma tauhidul kalima. Kalimatu tauhid ita ce kalmar da aka santa ta kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda manzon Allah ya ɗauki dogon zango yana yi wa al'umma bayanin wannan kalmar rayuwarsa gaba ɗaya, wa in kana ya fi tsananta bayani a kanta da kuma taƙaita bayanansa a kanta a lokacin da ake zaune a Makka. Wannan kalmar kamar yadda muka sani shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, sa'an nan tana kunshe da takaita abin nan kaɗaita ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da biyayya. Wannan kalmar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita ba shine farau ba a kanta, dukkan annabawa abin da suka yi kira a kai kenan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin littafinsa a wurare da dama cewa wa ma arsalna min qablika minal mursalina illa wa ma arsalna qabli wa ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cikin littafinsa cewa bai aiko wani manzo ba daga cikin manzanninsa face ya kira mutane cewa su kira mutane zuwa ga wannan kalma ta tauhidi. So matuƙar wannan shine saƙon da manzan Allah da sauran annabawa suke kai, yana da kyau a ce an yi batu a kansa. Abu da a gurguje za mu yi batu a kai shine kasan tauhidi da malamai suka yi guda uku, wanda wannan zahiri ba wai Allah ne ya kasa shi ba ko manzan Allah ya kasa shi, kawai saboda tatabbu ne wal istiqra, kamar bibiyar abubuwa da suke da alaka da tauhidi yasa malamai suka ce wannan tauhidin ya kasu gida uku, wanda kaso na farko shine kadaita Allah subhanahu wata'ala cikin halittarsa, wanda wannan kusan duka kafiran duniya da musulmai sun yi ittifaki akan babu wani mai halitta sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan kaso na biyu shine kadaita Allah subhanahu wata'ala da wato sunayensa da siffofinsa, shine suke ce malamai suke ce da shi tauhidul asma'u wa sifat, da kuma tauhidi na rububiyya, kadaita na uluhiyya, shine kadaita Ubangiji subhanahu wataala da bauta. So a sauran gaba ɗaya kaso na tauhidi malamai sun ce ba a kai ruwa rana ba da sauran mabiya annabawa da waɗanda aka turo annabawa zuwa gare su, face wannan nau'i na tauhidi na wato na rububiyya na uluhiyya, wanda shine abin da annabawa suka dinga kai ruwa rana da mabiyansu. So a ƙarƙashin wannan, idan ba mu manta, manzon Allah ya kira al'umma bal akan wannan har suke cewa ya matsa. Sannan akan wannan sahabbai da dama da suka ga yanayin yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam yake isar da wannan saƙon, suka fahimci abin yanda yake, kuma Larabawa hatta waɗanda za a ce wato suke kan kafircinsu sun fahimci cewa in manzon Allah ya ce da su su ce la ilaha illallah, wannan yana nufin su kaɗaita Ubangiji subhanahu wataala da bauta, ba wai su kaɗaita shi da halitta ko kuma su kaɗaita shi da wasu sunaye da sifofi nasa ba. So wannan kasan na abin nan na tauhidi shine wanda yake da matuƙar muhimmanci cikin sauran, wanda ma'aiki alaihi salam abin da yake nufi da shi shine mutane su kaɗaita da Allah, bautawa Allah subhanahu wataala, ba za su roki kowa ba sai shi, ba za su dogara ga kowa ba sai ga Allah subhanahu wataala, sannan ba za su yi sallah ba sai gare shi, ba za su yi azumi ba sai ga Ubangiji subhanahu wataala, da sauran babuka, ba za su yi yanka ba sai wa Allah subhanahu wataala, da sauran abubuwa da suke kewaye da wannan nau'in na tauhidi. So idan dai muka lura, saƙo ne da ma'aiki alaihi salatu wassalam har ta kai ta kawo akan wannan aka fitar da shi daga Makka, saboda kafin ya yayi abin da har za a kafin wato a fitar da shi daga Makka, asali sun tabbatar da cewa baya da wasu munanan ɗabi'u, baya zaluntar kowa, har su suka yi masa laƙabi da cewa shine al'amin. Amma zuwa da wannan saƙon sai ya zama kamar ya zo da abin da ba sa so, har wasu suke cewa a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, cewa yanzu zai zo ya sa abin bauta duka ya zama guda ɗaya, wannan abin mamaki ne. So wannan abubuwan ne da suka kai ta suka wato ta zuwa suna dawowa ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam har ya hijira ya bar Makka ya je shi Madina, inda ya ci gaba da isar da wannan saƙon. So a wannan dai juzu'iyar abin da nake so mu kai gare shi shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki lokaci yana wannan da'awar, kuma abin da yake kiran mutane shine kai ya kira manya, ya kira yara, ya kira mata, sannan ya kira jama'a, ya je shi duk gurin da za a saurare shi. Har ma kamar yadda hadisi ya zo shi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana zuwa taron jama'a a lokacin da suke taron su na hajji na jahiliya taban, sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya dinga cewa man yahmiluni ma'ahu ila qaumihi hatta uballigha kalam Allah, waye zai ɗauke ni ya tafi da ni cikin al'ummarsa in je na isar da zancen Allah subhanahu wataala. Ya ce fa inna quraishan mana'atni, saboda quraishawa sun hana ni isar da wannan saƙon a Makka. So waɗannan al'amuran suna nuni akan cewa abu na farko da ya kamata a ce an yi batu akai lokacin da za a tattauna akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine saƙon da Allah ya fifita shi akan sauran halittu da akan halittu da shi, shine saƙon isar da wannan addinin, wanda wannan addinin manzon Allah ya zo a lokacinsa shi kaɗai yake bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala, sai waɗanda suka yi imani da shi kamar matarsa Khadija, Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq. Sannan kuma addinin ya zo shi wanda yanzu yana cikin manyan addinai na duniya da suke da mabiya sama da mutum biliyan 3. So idan dai muka lura za mu ga cewa dalilin wannan abin ya kamata mu ga ma'aiki alaihi salatu wasalam a matsayinsa na mai da'awa mai isar da saƙon musulunci, kuma wannan shine abin da Ubangiji ya ɗaukaka shi da shi, sannan kuma shine abin da ya kamata duk wani mutumin da yake jingina kansa da musulunci ya yi ƙafafa da shi, ya yi alfahari da shi, sannan kuma ya ji cewa zai yi iya ƙoƙari ya ga ya isar da wannan saƙon gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya bashi dama, sawa'un wurin aikinsa, a cikin gidansa, ko kuma a wurin sana'arsa, da duk gurin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara rayuwarsa ta kasance, ko da wurin da yake karatu ko wani al'amari. Saboda hadisin da manzo Allah ya faɗi cikin ruwayar hadisin Ali bin Abi Talib cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am, cewa da Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka shi yafi maka alkhairi sama da jajayen raƙuma. So insha Allahu wannan shine ƙarshen tattaunawar da za mu yi a wannan juz'iyyar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da shi, sannan kuma ya haɗa mu da shi a aljannar Firdaus. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai haɗuwa ta gaba insha Allah.
صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.